Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وأما بعد. A madadin dukkan 'yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, na kusa da na nesa, iya inda muryar muke isa ta wannan kafa mai albarka, muna yi kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, bisa ga huwacewa ta Allah da kuma babban gudunmuwa ta wannan gidan rediyo mai albarka da haɗin kan ƙungiyar AA Annur suka ba mu dama na mu zo wannan gidan rediyo mai albarka mu gabatar da karatu na littafin Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati na shehin malami Shehu Usmanu Fodoye, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Wannan shehin malami, duniyar ilimi gaba ɗaya tana girmama shi saboda mutuntawa da yawa janibin addinin Musulunci da hidimtawa, wanda tabbas Shehu Usmanu Fodoye ya tarar da addinin Musulunci a Najeriya ya shekara sama ga 800, amma lokacin da ya zo, to kamar dai yadda abubuwa suke, Musuluncin yana nan sunan shi na Musulunci, sannan wasu abubuwa kuma waɗanda za su cakuɗa da Musuluncin, hamma in musulmi ya aikata a rinka mamakin wannan ko musulmi ne ko arne, sun zo sun ci ƙarfin ƙasanmu. Wanda a yanzu wayannan abubuwan sukan faru amma a hikimance, a wancan lokacin kuma sukan faru a jahilce. A wancan lokacin akwai mutanen da sun yadda ba sarkin da ya cancanta a bautawa sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da risala. Amma tare da haka ba su yadda mutum zai iya zama lafiya ba don ya kaɗaita Allah sai ya nemo wani abu da zai haɗa daɗa, ko ta hanyar aje baƙar kaza, ko ta hanyar aje kazar da ake ce ma mai watsaccen gashin nan wadda ake ce ma kazar 'yan bori, ko ta hanyar cewa in mutum bai zai yanka gindin wani icce ba buƙatar shi ba za ta biya ba, ko in ba a duba mishi me zai samu ba, ba zai yi aure ba, ba zai yi kasuwanci ba. Duk waɗannan abubuwan sun zo sun cakuɗa mu'amalar mutane a wannan lokacin. To a daidai cikin wannan lokacin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddarci aka haihi Shehu Usmanu a wani gari ko a wata ƙarya da ake ce ma Marat, wadda a halin yanzu wannan alƙarya tana cikin jamhuriyar Nijar. Kuma an haihi Shehu Usmanu da Fodoye hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1169, wanda idan aka kula da tarihin zuwa addinin Musulunci a ƙasar Hausa, musamman yankin Borno, to addinin Musulunci a daidai lokacin yana da shekara kusan 1100 a cikin ƙasanmu, saboda akwai tarihin da ka nuna ayyam khilafati Umar radiyallahu ta'ala anhu Musulunci ya zo muna a Afirka ta wani gefe wuraren Mafa zuwa a shigo cikin garin Borno. Daidai wani lokacin shi ya daidai da 1754 na ƙidan kalandar Turawa. To wannan bawan Allah lokacin da ya zo ƙasar nan tare da mahaifin shi.
Har suka zo suka zauna a garin da ya shahara wanda aka danganta shi da wannan garin, wanda ake kira Bagel. To daga nan sai ya fara son da'awa na ya tara mutane ya gaya musu kaza da kaza da aka yi ba daidai ba ne. Kuma Allah ya taimake shi, ya yi mishi hazzi. Na farko dai ya karanta Ƙur'ani ga hannun mahaifiyar shi. Wannan mahaifiyar shi ita ta ba da gudunmuwa mai ƙarfi wajen koya mishi Ƙur'ani tare da rayuwar mahaifin shi. Ya yi karatu ga mahaifin, amma dai kutubu tarihiyya suna nuna yadda ya samu shakuwa da mahaifiyar, ya samu ƙwarewa a Ƙur'ani, to ya fi ƙarfi bisa ga janibin mahaifin shi wanda ya shahara da Muhammad bin Usman. Kakashi, mahaifiyar mahaifin shi, ita ma Ruqayya, ita ma ta yi ƙoƙari wajen koya wa Shehu Usmanu Ƙur'ani, kuma ta nan ya fara karanta littafan da suka shahi Ahabari, Ishimawi da sauransu. Daga nan ya yi karatu ga shehin malami wanda aka yi sani da Usman, inda ya fara karanta su Ishiriniyat da kutubun lugha. Daga nan Shehu Usmanu ya karatu ga wani malami, shi ma ana kiran shi Abdurrahman Hamda. Shi kuma daga nan ya fara karanta ilmin nahawi da ilmin sarf da abin da ya shahi lisan arab. To kuma Shehu Usmanu ya karanta sittu sihahin bi akmaliha. Muna faɗa wannan ne in brief, a wajen Shehu Jibrila. Kuma ya karatu a wani gurin wani malami ana kiran shi Ahmad bin Amin, wanda ya zan ɗan halan shi ne. A ne ya fara karanta tafsiri, amma ya ƙware a ilimin karatun tafsiri wajen wani malami da ake ce ma Hashim Azzamfari, da dai malamai da yawa waɗanda ya karatu wurinsu. Akwai irin su Muhammad Miraj, haka koma wajen su Shehu a wanda ya yi wannan ƙasida mai tsayi a kan shi, Jibrila, da sauran maluman da ya yi tara'ar'i ga hannunsu kamin ilimin shi ya zo ya cika ya kai inda ya kai. Allah ya saka ma Shehu da alkhairi. To wayannan abubuwa wasunsu za a same su a cikin littafin shehin malami Shehu Abdullahi Hamdu Fodiyo ya kanin shi, Tazyinul Waraqat. Wani kuma sai an koma Infaqul Maisur, wani kuma sai an koma cikin littafan shi Shehu Usmanu kan shi, da kuma abubuwan da Nana Asma ta rubuta. Allah ya saka musu da alkhairi. To littafin da za mu karanta na Ihya Sunnati ɗaya ne daga cikin ta'alifin da shi shehin malami Shehu Usmanu ya rubuta, wanda akwai Ihya Sunnati, akwai Hisnul Awham min Juyushil Awham, akwai Najmul Ikhwan, akwai Tanbihul Umma ala Qurbi Hujumi Ashrat Sa'a, akwai Mir'atu Talib, akwai Nasihatu Ahli Zaman, akwai Diya'u Siyasiya, da abubuwan da suka shahi fatawa waɗanda ya zan sun shahi addini da manyan matsaloli. Akwai Raf'ul Ishbah fi Ta'alluqi Billahi wa bi Ahli Allah, akwai littafin shi mashahuri Tariqul Janna, akwai Tamyizu Ahli Sunna wa Ansarur Rahman, akwai kuma littafin shi na Ahli Sunna Al-Muwaffiqina, akwai Usul Adali Liwilayatul Umuri Ahli Fadali, akwai Jawab al Su'al fi Dalili Man Khurujin Nisa. Littafan malam a taƙaice waɗanda suke ga hannun malamai wanda aka fi faɗa suna kai 50, amma masu research sun ce littafan Shehu sun ɗaga 70 waɗanda ya rubuta. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ala aiti halin dai, littafin da za mu yi karatu ɗaya ne daga cikin waɗannan littafan masu albarka wanda wannan shehin malami ya rubuta muna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu da rayuwar shi da ilimin shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko za mu fara kamar haka. Huɗubar da muwallafin littafin ya yi yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. قال العبد الفقير المضطر لرحمة ربه عثمان بن محمد بن عثمان المشهور بابن فودوي، تغمده الله برحمته، آمين. Malam ya ce wa sallallahu, daɗin jin kai da aminci su tabbata, ala sayyidina, akan shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammadu, wa alihi, da iyalan gidan shi, wa sahabihi, da abokanan shi, wa sallama, Allah ka yi musu aminci, tasliman, aminci. Alal abdu, wannan bawa ya zo da ma'arifa kenan, shi wanda ke magana, Malam Usmanu da Fodiyo, Allah ya yadda da shi. Alfaqiru, mabuƙaci ne, ba na talauci irin namu na yau ba. Su kan duk sanda ka ji sun ce su talakawa ne, to wani abu suke nema wurin Allah wanda bai zo hannunsu ba. Mu kuma talaucinmu ya ta'allakantu ne da abin da yake cikin aljihun mutum ko abin da zai samu gobe. To shi talaka ne, almutsarru, wanda ke da tsananin buƙata, li rahmatu rabbihi, ga rahama ubangijin shi. Kamar mai tambaya na kusa ya cewa ke wannan magana, sai ya ce Usmanu, sunan shi Usman bin Muhammad dan Muhammad bin Usman dan Usman, al-mashhur, wanda aka hi sani, bibni Foduwe, da ɗan Fodiyo, ta gammadahu Allahu bi rahmatihi, Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe shi da rahaman shi, amin. A wannan hudubar, a muƙaddima, malam ke cewa alhamdulillahi alladhi rafa'a imada sunna. Muna gode wa Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya ɗaga ginshiki, ko ka ce fila, ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ala manaraha, kuma ya ɗaga daraja a tsororuwarta. Ita tsororuwar wannan filan, Allah maɗaukakin sarki ya daɗa mata daraja. Duk da mun san abin da ake kira manara, wannan da ake yi a masallaci, amma abin da an ma'ana dai, abin da ake so a fahimta nan, Allah ya ɗaga darajar sunna kuma ya kai ta tsororuwa a daraja. Baya ga littafin Allah, ba abin da ya kai sunan manzon Allah. Wa hafaba, Allah ya yi ƙasa-ƙasa da wujudil bid'ati, samuwan bid'a. Akwai ta, amma ga sunan manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan shi ta yi ƙasa-ƙasa da duk wani abu da ake kira bid'a. Wa kashafa anwaraha, kuma ita wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya yaye wa mutane ko ya bayyana wa mutane hasken biye sunnan manzon Allah. Wa audaha, kuma ya ƙara bayyanar da shawahidal haƙiƙati, abubuwa waɗanda suke da alaƙa da haƙiƙanin abin da a gaskiya a sunan manzon Allah. Shawahid shine abin da za ka ɗora hannunka a kai na dalili. Dalili na in yi kaza, an ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina hadisi? Gashi a littafi kaza, ga numba, ka ɗora hannu. To wannan Allah ya taimake mu ya bayyana ga hannun malamai kuma sun ɗora mutane a kai. Wa azhara asraraha, kuma Allah madaukakin sarki ya bayyanar da dukkan wasu abubuwa da suke masu wuyar fahimta, kamar ɓoyayyun abubuwa. Duk Allah madaukakin sarki ya bayyana ma mutane su ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kashafa, kuma Allah madaukakin sarki ya yaye turqal abatil, duk tafarkuna ko hanyoyi na ɓannace ɓannace. Duk inda ake ɓanna, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya yaye wa mutane su gane wannan abun ɓanna ce. In ma za ka yi, ka yi, in za ka bari, ka bari, amma dai ɓanna ce. Waɓa masa afaraha, kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya shahe, ya goge asarin da za a gano wannan abun bid'a ne har a aikata, ko ƙarya ne har a aikata. Sai Allah ya shahe wannan asarin sanadiyar ginin sunan manzo Allah. Wa bayyana, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana da manahijal haƙa'iƙi, tafarki na gaskiyoyi, Wa shayyada aswaraha, kuma ya ɗaga tsayin ginshiƙan gaskiya. Gaskiya ko ɗaya ce ba iya ture ta. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mata ginshiki ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 1000 ba. Wa amara, kuma Allah ya umarni bittiba'i sunnati, cewa lalle a bi hanyar da manzon Allah ya bi. Wa alzama, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya lizimta ma duniya itharaha, lalle a zaɓi tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Saboda haka bin manzon Allah amrun ne daruriyun, ba ikhtiyariyun ba. Wa afdalu salati, mafificin salati, wa atammat taslim, tare da mahi cikan jinƙai su tabbata ala sayyidina Muhammadin, akan shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa alihi, da mutanen gidan shi, wa sahabihi, da abokanan zaman shi, su ne sahabbai, ajma'ina, baki ɗaya. Wa radiyallahu ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki muna roƙon shi shi yarda, anis sadati, daga shugabannin da muke koyi da su, attabi'in, su ne tabi'ai, wal ulama, tare da maluma, al'amili na waɗanda suka yi aiki irin nasu, wal a'immati, Allah muna roƙonka ka sa yardarka ga jagororinmu, shugabanninmu, al'arba'ati, guda huɗu ɗin nan, almujtahidina, waɗanda su ake wa laƙabi da arba'atul mujtahidina, shine Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi', sai Abu Hanifa, radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, wa muqalladihim, da waɗanda suka ratayu da tafarkin su ila yawmiddini. Wannan taqalidi taqalidi ne bid dalil. Malam ya ce ba a alwala sai da ruwa masu tsalki, wa huwa ma sadaqa alaihi ismul ma bila qaidin, shine duk abin da ya zama sadaqa alaihi ismul ma'i bila qaidin, to ana kiran shi ruwa mudulaki. To a nan sai ka ce baka alwala da ruwan sabulu, baka alwala da ruwa mai gishiri, baka alwala da ruwan da siffan shi ya canja ko launin shi ko ɗanɗanon shi. Aka tambaye ka dalili, ka ce a malam ya ce alwala ba za ta inganta ba sai da ruwa mai tsalki wanda sunan ruwa ke tabbata a kan shi bila ƙaidin. Ka a ce ruwan kwata, ka a ce ruwan gishiri, ka a ce ruwan suga. Amma idan abin da ake so a faɗa nan idafi ne ba ƙaidi ba, ba zai cutar da ruwa ba. Misali ka ce ma'ul bahari, wannan ka dangana ruwa ga kogi, baƙin ala taharatihi. Ka ce ma'ul bi'iri, ruwan rijiya, ka dangana ruwan ne zuwa ga rijiya, ba zai cutar da su ba. Ko ka ce ma'ul maɓari, to wannan yana da bambanci saboda ba muƙayyadi ba ne, a idafi ne. To waɗanda suka yi koyi da irin maganganun malamai wajen kafa dalili, saboda sun yadda da abin da malaman nan suka gaya musu yana da alaƙa da abin da manzon Allah ya zo da shi, shi ake ce mata taqalidi wanda shari'a ta yadda da shi. Shine ake cewa man qallada aliman laqi Allah saliman. Duk wanda ya bi tafarkin wani malami don koyon addini, to zai haɗu da Allah lafiya. Saboda akwai maganganun malamai inda suke cewa inna imanal muqallad wa in kana sahihan indana lakin yakuna athiman li tarki listidlali. To ba shine muke nema ba. Abinda nake so in ce, akwai mai littafin da ya ce wanda ya aikata sallah cikin mahi kyawun sallah, bayan ya ƙare sallah aka kira shi, kai me sunna bai sani ba, me mustahabi bai sani ba, me farilla bai sani ba. Haka aka tambaye shi me farillan alwala bai sani ba, me sunnonin bai sani ba, me mustahabin bai sani ba. Aka ce wannan sallar da wanda bai yi sallah ba duk ɗaya ne. Amma sai malamai suka ce ba da wanda ya riƙe siffar sallah an alimin, shi bai iya kafa dalili, amma ya zo ya tambayi malam ya aka sallah, malam ya nuna mishi. To wannan shine dai takalidi wanda shari'a ta yadda da shi. Amma ba'du, malam ya ce bayan waɗannan abubuwan da muka gabatar na hamdala da basmala da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa haza kitabun, wannan da ke gabanmu wanda muka ajiye nan dai gashi riƙe a hannunmu, to wani irin littahi ne mai girma. Girman littafin al'ismu ne al musamma, Ka ji da kunnuwanka, sunan littafin Ihya'is Sunnati, raya sunnan manzon Allah. Wannan kalmar sunnan manzon Allah, ko cewa aka yi attamassuku bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam amrun ne shaq, balle a ce raya sunnan. Akwai wadda ta mutu ma ba a aikatar da ita, to yanzu ka raya ta. Wa Ikhmadul Bid'ati, tare da bice bid'a, duk inda ka ganta ka kai mata farmaki sai ya zan babu ta. Wannan littafi nafi'un, mai amfani ne insha Allah, in Allah maɗaukakin sarki ya so, liman awwala, ga wanda ya taru kai alaihi, ga wannan littafi, fi aqidatihi, a aqidar ka kace duk abin da ka gani cikin wannan littafi, cikin bayanin da Shehu Usmanu yayi a babin aqida, ka yadda, to insha Allah aqidar ka salimiya ce, zaka haɗu da Allah lahiya. Wa mu'amalatihi, akwai mu'amaloli yadda Shehu ya zo da su wajen girmama abokan zama, wajen girmama janibin Allah, wajen girmama janibin manzon Allah, wajen dukkan abin da ya shahi wajibat da manhiyat da duk abubuwan da shari'a ta gindaya, waɗanda aka so da waɗanda aka hana, za ka ji dalla dalla Shehu ya yi bayani. To idan mutum ya taro kai ga wannan, ana kyautata mishi zaton zai haɗu da Allah lahiya. Malam ya ce wa ratabtuhu, kuma na tsara wannan littafi, na jeranto shi ala abwabin, akan babi babi, liya kuna, don ya kasance kulla babin mustaqillan bi nafsihi, kowane babi ɗaya ya zan yana cin gashin kanshi, fil ma'ana, a cikin ma'ana, almuradu bihi, wadda ake nuhi da shi. Fa yakunu, sai ya kasance sanadiyya haka, aysara lil fahami, zai zan shine mafi sauƙin fahimta ga wanda ke dubawa ko mai saurare. Wa ahwana, kuma ya zan mai sauƙi alaman yuri, ga wanda ka son an yi a mas'alatan mu'ayyanatan, kana son ka dubi menene Shehu ya ce akan mas'ala kaza, to da ka je wannan babin za ka ga ta ga hili. Saɓanin da an bashi ba a rarrabe kowace matsala da babin ta ba, to sai ka yi ta buɗe shahuna masu yawa kamin ka kai ga abin da kake so a kai. Bi hasabi, da gwargwadon ma huwa, abin da yake mawjudun, wanda yake samamme, masdurun, abin da aka rubuta fihi, cikin wannan littafi. Shehu Usmanu, Allah shi yadda da shi, sai ya zo da ɗabi'a ta bayan Allah, ya ce fa in zahara galabun, idan kuka ga kuskure ya bayyana cikin wannan littafi, aw wahamun, ko batun zuci, ma'ana ina zaton matsalar kaza, ko da na bada hukunci ashe ba kaza bane. Wahami shine ka san abu ka je faɗa ka kuskure yanda kake so ka faɗi, ka ga ba da gangan bane. Kuma da za a tambaye ka, ka ce kaza fa, sai ka ce ah, ai ba haka ne ka nuhi, to wahami kenan. Aw taqsirun, ko wani bayani da ya kamata a zo da shi cikakke, amma sai aka gunto matsala ba a kammala ba. Aw gaflatun, ko abin da nan rafkana, inji Shehu Usmanu, aw nisyanun, ko na manta, aw jahalun, ko abin da ban sani ba kuma ya kamata a ce an gan shi, aw ghayyun, subhanallahi. Shehu ya ce kai kuma abin da da gangan na aikata. Fal muhallu qabilun lidhalika kathiran, wanda a iri na matsayin shi yakan iya karɓar wannan abin da yawa. Wai Shehu na so ya nuna ma shi fa normal person ne, ba wani shehi ba, ba wani babba ba, a'a, yana ƙasa ƙasa da kanshi, dalilin man tawaba rafa'ahu Allah. To a matsayin Shehu Usmanu radiyallahu ta'ala anhu ga abin da ya faɗa. To yanzu mu almajirai akwai wanda in ka kira shi baka ce mai malam wane ba, ka zan abokin gaban shi har abada. Shehu ya ce wa huwa, irin wannan abin, minni, in dai da gare ni ne, zaka iya samu, wa mina shaytani, kuma in matsala ce ta hamazati shaytan zaka iya samu. Amma dai muna kyautata mu Shehu Usmanu radiyallahu ta'ala anhu zato tsakanin shi da Allah ba zai yi abin da annasun zuciya ba. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, lalle Allah tabaraka wa ta'ala shine mai gaskiya tare da manzon shi. Ba wani wanda ya isa ya faɗi abu ba kuskure, babu canjawa, babu rafkana in bayan Allah da manzon shi. Wa in zahara khairun, in kun ga alkhairi, fa bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Fa nas'alullah, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala al-azim, mai girma, rabbul arshil azim, ay yaj'alahu, ya sanya wannan littafin, khalisan liwajhihi, ya zan mun yi shi ne don neman yarda Allah alkarimi mai girma. Wa ay yaj'alahu, Allah ya sanya wannan littafin, hujjatan lana la alaina, Allah ya sa wannan littafi ya zan hujja gare mu ba akan mu ba.
Wa an yuriyana, Allah ya nuna muna, barakatuhu, albarkar wannan littafi, yawmul wuqufi, ranar da ba za mu tsaya, baina yadayhi, gaban zatin Allah, wa hina hululil insani, da lokacin da mutum zai samu jikin shi an kwantar da shi, fi ramsihi, a cikin kabarin shi. Wa an yanfa'a bihi, kuma Allah ya amfanar da wannan littafi ga man talabahu, wanda ya je neman shi, aw habba alaihi, ko ya kwadarta ya ce a samu a yi, aw kasabahu, ko wanda ya gani kaso ya bashi shawa ya so ya kawo gida ya ajiye, aw katabahu, ko ya ɗauki alƙalami ya rubuta, irin wancan lokacin da in ka ga littafi hannu wani zaka ara ne ka kwafe saboda ƙarancin maɓaba'a. Aw katabahu aw tala'ahu, ko wanda ya mubala'a wannan littafin, shine ya karanta ko da bai je gaban malami ba, ya fahimci abin da ya ka fahimta, ya bar wanda bai gane ba. Aw nazama fihi, ko kuma wanda ya tsari a kai, ma'ana ya kallafa kanshi cewa zai bi abin da wannan littafin ya koyar. Wa tabara wa satara. Wa nas'aluhu al-maghfirata, muna roƙon Allah gafara, wa rahmata, da rahama, wal iqalata, Allah ya zo babe mu laifukan mu, ya yi muna yahi yadda mu kanmu mu san dalili ba, wal afwa, tare da rangwame, wastiral aurati, kuma Allah ka rufa muna asiri, wa ta'amin da'awa, kuma Allah ka kiyaye mu cikin abin da muka roƙa, lana mu ɗin nan, wali walidina, da mahaifanmu, wali mashayikhina, da malamanmu dukkan su, wa mashayikhin, da malumansu, wali man allamana, da waɗanda suka koya muna karatu, wali man afabana, da waɗanda suka fa'idantar da mu. Akwai wanda malaminka ne, akwai wanda kakan je sauraren karatu ka amfana, akwai wanda kamar irin karatun nan da muke yanzu yana saurari zai ji wani abu ya amfane shi. Waliman, da kuma wanda ya zan afadna humumun ka fa'idantar da shi. Wali jami'il muslimina, Allah ya amfanar da wannan littafi ga dukkan musulmin duniya maza, wal muslimati, da musulman duniya mata. Amin ya rabbal alamina. Shehu ya rufe wannan a bayani na farko wanda muke ce ma hudubal muwallaf da waɗannan kalaman masu nauyi, masu tsananin ratsa zuciya, da fatar Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da Shehu Usman ya roƙa cikin wannan littafin, Allah ka yi muna haka, ka ƙara muna cikin taskaka wadda ba za ta ƙare ba. Ko muna roƙonka ka datar da mu ga abin da kake so kuma wanda ka yarda da shi, ka ba mu ikon ɗora ƙadaminmu a kan ƙadamin su Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Wanda nan ya kamata mu tsaya saboda yanayi na lokaci, sai kuma in mun dawo nan gaba mu saurari abubuwan da za mu ji na maganganun mutane game da abin da ya shafi tambaya ko ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.